As officer of Shabab al-Faida First Aid,
As officer of Shabab al-Faida First Aid,
of Jam'iyyatu Ansar Din Tijaniya,
of Jam'iyyatu Ansar Din Tijaniya,
I will not allow my personal interests to influence my official conduct.
Shababul Faida ne mu, malaman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafa ta.
Dama mai martaba sarki shine shugaban wannan tahiya, kuma shine babanta. Saboda haka abinda muke cewa, wannan aikin da muke ne wanda aka gada, kuma shi aikin da ya gada ne kaka da kakanni. Abinda kuma muke nufi shine al'umma ta lalace, ta rube, musamman akwai bukatan ƙara tsaftace al'umma ta koma ga hanyar Allah. Malamai sun saki gaskiya, wayanda suke kuma shugabannin siyasa ba sa tsoron Allah. Mutane na cikin hali, amma mutane ba su damu ba. To ba hanyar da ya kamata sai kullum tunatar da mutane su tsaya ga hanyar Allah, matasan mu da za su taso. Shi yasa wannan ƙungiya ba wai uniform kawai bane, a'a, tsari ne na sadaukar da rai zuwa ga Allah, musu taimaka ma wanda ke da halin taimakawa da kowane abin da ya mallaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Ahmad yana faɗin cewa baya tare da mu wanda baya girmama babba, kuma ko baya tausaya ma ƙarami, sannan kuma wanda baya umarni da kyakkyawa, baya hani da mugu aiki. Ashe daga hadisin manzo Allah, wannan aikin duk al'umma ne. Saboda haka wayannan aikin su shine su tabbatar da mun samu sauyi, sun ƙarfafa tsarin masallatanmu, kuma su tabbatar da cewa harkar lafiya da tsaro sun ba da nasu gudunmuwa, saboda su ne al'umma da ke zama cikin kowane al'umma, cikin community su, cikin inda suke. Saboda haka duk abin da zai zo, shi yasa su ne za su fi sani.
A cikinta ake da Shababul Faidan nan a takaici. An kafa ta ne a 1966, haka ne a rubuce. Manufar mu ibada ce,